Bismillahirrahmanirrahim. Daren baƙin ciki, babi na 10. Hasali ma sai ta kawar da kanta gefe kawai, duk da tana cikin tsananin tashin hankali da damuwa, amma ta kasa magana ta kasa cewa komai. Mai ya faru da ita Malam? Lami ta tambayi mai gidanta cikin alamun tashin hankalin da ta yi ƙoƙarin nuna na gaskiya ne. Cikin rawar murya Malam Hamza ya katse ta. Ke ba ma son surutun banza, ba mu guri kawai. Ya nuna ɗakin mahaifiyarta. Ku shiga da ita cikin ɗakin mahaifiyarta. Da sauri 'yan matan suka shiga da ita ciki. Malam Hamza da Malam Ayuba suka tsaya cirko-cirko cikin tashin hankali. Lami tana daga gefe tana ta sallallamin ƙarya, amma cikin ranta murna kawai take yi, domin ta kula abin da take zargi shi ne ya faru. Daman a duniya idan akwai wanda take ƙaunar ta daina gani bai wuce Dijatu ba. Tana ganin kamar idan Dijatu ta ci gaba da rayuwa da su komai zai gagari uwarta ta samu. Zuwa can 'yan matan suka fito daga cikin ɗakin. Malam Hamza ne ya fara ƙoƙarin yi musu godiya. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan matan suka amsa a tare da amin suna ƙoƙarin fita. Sai Malam Ayuba ya bi su da gaggawa yana magana. Ku ɗan saurara mana don Allah Zabba'u. 'Yan matan suka tsaya gami da waigawa suka kalle shi. Ya ƙarasa gurinsu cikin tsananin tashin hankali yana ci gaba da magana. Don Allah kar ku sanar da kowa wannan abin da ya faru, kun ji ko? Ku rufa mana asiri, kun ga Dijatu ƙawarku ce ko? Amma Baba ai mutane sun riga sun gan mu tafe da ita a hanya. Ko mu ba mu faɗa ba wasu za su yi zaton wani abu, Lantana ta ba shi amsa. Eh, idan an tambaya ku gaya musu cewar kura ce ta biyo ta. Kun ji ta faɗa da bakinta ma ko? Suka amsa a tare da faɗin eh. Ya girgiza kai cike da gamsuwa yana faɗin yawwa mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Suka amsa amin gami da fita. Ɗan uwansa ya tunkaro shi da gaggawa yana magana. Kana ji na ko Ayuba, kar ka bari kowa ya ji maganar nan. Shi kansa Malam Garba zan je na roƙe shi akan abin da ya faru, ka ji ko? Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru insha Allahu. Cikin damuwa Malam Ayuba ya dinga amsawa da to. Duk abin da ke faruwa Dijatu tana daga cikin ɗaki tana jin su tana hawaye, cike da tsananin baƙin ciki. Malam Hamza yana fita Lami ta ƙara bin Malam Ayuba da sauri tana magana. Malam, yanzu ya za a yi kenan? Ni ina ganin ya ƙara ɗaga mata hannu da sauri. Don Allah Lami ba na son surutun banza. Babu abin da ya faru da ita, wuce ki shiga ɗakinki kin ji ko? Wani abu mai ciwo ya tokare wuyan Lami. Ba ta taɓa zaton Malam Ayuba zai iya mata wannan tsawar a kan ɗiyarsa ba. Sai ta ƙara jin tsanar Dijatu ta shiga ranta. Ta dinga ambaton Allah ya ƙara lokacin da take ƙoƙarin shiga ɗakinta a ranta. Malam Ayuba ya kalli sauran da ke tsakar gidan ya fara ba su umarni. Kai Lukman da Hashim ku ɗauki bokiti ku tafi rafi ku ɗebo mana ruwa. Kar na sake na ji wannan maganar a bakin wani. Ku kuma Lubabatu da Zalihi maza ku tashi ku fara gyaran tsakar gidan nan kun ji ko? Yaran suka amsa gami da ƙoƙarin fara yin abin da ya umarce su da yi. Sannan ya kalli Inna Abula wacce ta ci gaba da hura wutar da take ba ta ko kallon inda yake yi mata magana. Abula, zo nan ki ji. Kafin ta amsa ya nufi ɗakinta inda Dijatu take da sauri. Sai a lokacin ta ɗaga idonta wanda ya yi ja saboda tsananin tashin hankali. Bayan ta tashi wata juwa ta kwashe ta luhu amma sai ta dafa garun da ke gefenta. Ta tsaya kyam sannan ta wuce ta tafi. Lami tana daga cikin ɗakinta tana leƙenta ta windo tana murmushin mugunta da jin daɗi gami da faɗin Allah ya ƙara cikin ranta. Dijatu tana kwance idonta yana zubar da hawaye. Mahaifinta yana cikin ɗakin amma ya ƙi kallon inda take. Shi kaɗai ya san abin da yake ji cikin ransa, sai kaiwa da komowa yake yi. Inna Abula ta shigo ɗakin da gaggawa. Ya kalle ta cikin sauri, "Yauwa mai kika ɗora ne Abula?" Cikin rawar murya ta ba shi amsa, "Na ɗora ɗumame ne." Ya katse ta da sauri. "To yi gaggawa ki sauke shi ki haɗa wa Dijatu ruwa mai ɗumi ki je ki gyara mata jikinta. Duk wata kunya da ke tsakaninki da ita dole ki ajiye ta yau Abula. Domin hakan ne kaɗai rufin asirinmu, ke ce kaɗai a wannan duniyar ba za ki iya gaya wa kowa abin da ya faru ga Dijatu ba. Amma bayan ke kowa zai iya faɗa wa wani." Abula ta gyaɗa kai alamar amsawa. Ya ƙara matsawa gabanta cikin rawar murya yana ci gaba da magana. Cikin hanzari za ki komai domin zan tsaya a ƙofar gida. Duk wanda ya zo duba ta zan sanar da shi an kai ta gidan 'yar mai ganye a duba ta. Zan sanar da kowa kura ce ta biyo ta, ta cije ta, Allah ya yi da sauran kwananta kin ji ko? Ta ƙara ɗaga kai gami da faɗin to.
Cikin sanyin murya ya juya ya fita daga cikin ɗakin. Sai a wannan lokacin ta ɗaga kai ta kalli Dijatu, hawaye yana zubowa daga idanuwanta. Cikin rawar murya ta yi mata magana, "Sannu." Tana gama faɗin haka ta juya da gaggawa ta bar ɗakin. Wannan kalma ta bai wa Dijatu mamaki da daɗi. Tun da ta tashi ta yi wayo mahaifiyarta ba ta taɓa gaya mata wannan kalmar ba, ko da ba ta da lafiya ne kuwa. Iyakacinta da ita umarni ne kawai, shi ma cikin zafin rai. Amma yau ita ce ke mata sannu. Ba don ta san abin da ya faru da ita mummunan abu ba ne ba, da ta ce ta yi farin cikin sanadin da mahaifiyarta ta gaya mata kalma mai daɗi. Amma duk da haka, ta sauke mata damuwa kaso 50 daga cikin 100. Ta rintsa idanuwanta, hawaye mai zafi yana zubo mata. Babu abin da take tunawa sai abubuwan da suka faru a daren jiya. Tana so ta gano fuskar wanda ya mata abin nan amma ta kasa. Sai dai ta tabbatar a ranta Buji ne, domin yanayin tsawon da komai nashi ne. Hatta ƙarfin da aka nuna mata ta san babu mai yin hakan sai shi. Hawaye mai zafi ya ƙara zubo mata. Tsanarsa ta cika ranta. Tana jin ina ma za ta samu damar ƙara ganinsa, da babu abin da zai hana ta kashe shi ta huta. Sai ta fashe da kuka mai gunji a fili. Ba ta san mene ne zai biyo bayan rayuwarta ba. Shin mutane za su yarda da abin da ta faɗa ko kuma za a ƙaryata ne? Shin yaya batun aurenta da Musa zai kasance? Zai amince ya aure ta ko yaya? Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Har tana jin kamar ta shaƙe kanta da filo ta mutu ko kuma ta tashi ta rataye kanta ta sha jini. Ta sha jin ana ambatar baƙin ciki a duniyar nan, amma ba ta taɓa karo da ainihin kalmar ba sai yau. Shigowar mahaifiyarta ne ya ɗan dawo da ita hayyacinta. Ba ta yi mata magana ba, kawai ta fara ƙoƙarin kamo ta daga gadon da take kwance. Ta yunƙura da ƙyar ta tashi. Ta saƙala hannunta bisa kafaɗarta suka nufi hanyar fita a hankali. Duk da tana jin ciwon da ke ranta, amma tana jin wani farin ciki a ranta na yau ta haɗa jiki da mahaifiyarta. Lokuta da dama idan ta ga sauran ƙannenta musamman Bilkisu da Lubabatu suna shagwaɓa har suna faɗawa kan mahaifiyarsu suna kwanciya a jikinta, sai ta dinga jin kewa, ta dinga jin dama ita ce. Tun da ta taso, ba ta taɓa zama kusa da mahaifiyarta ba, ballantana har ta kai jikinta ga jikinta. Duk sanda ta zo guri ita sai ta tashi. Shi ya sa daga baya ma idan ta ganta a guri ba ta ma zama kusa da ita, sai ta ja can nesa ta zauna. Shi ma sai ya zama dole ne. Kai tsaye banɗaki ta shiga da ita ta cire zanin da ke jikinta ta riƙe a hannunta. Sai ta tsinci kanta ba ta jin kunyar mahaifiyarta. Amma da a baya ne ba za ta yarda ta ganta a haka ba. Amma yau ba ta jin komai. Inna Abula ta miƙa mata wani ruwa cikin buta ta ce ta yi tsarki. Cikin ƙoƙari da ƙarfin hali ta yi tsarkin sannan ta nuna mata wani ruwa da ke cikin roba mai yawa. Ta ce ta shiga ciki. Ta kalli ruwan yana tururi sannan akwai wani abu kamar garin magani da aka zuba a ciki. Ta kalli mahaifiyarta cikin tsananin fargaba. Ta yaya za ta iya shiga cikin ruwa mai zafi haka? Sai ta ji muryar mahaifiyarta tana magana ƙasa-ƙasa. "Daure ki shiga." Ba ta san lokacin da ta ɗaga ido ta kalli mahaifiyar tata ba, amma irin kallon da ta ga ta yi mata na tsananin ƙauna da tausayawa, ta san ba za ta cutar da ita ba. Don haka sai kawai ta shiga cikin ruwan, kasancewar babu zani a jikinta. Tana shiga ta rintsa ido saboda wani azabar zafi da ya shige ta, amma a hankali sai ta ji zafin yana raguwa, wani sanyi na shiga jikinta. Ciwon da ke jikinta yana ja da baya. Sai ta fara gumi mai cike da jin daɗi da sanyi cikin jikinta. A hankali ta ji alamun bacci na shirin yin gaba da ita, saboda natsuwar da ta samu a cikin ruwan. "Idan kin ɗan jima a cikin ruwan ga wani can cikin bokiti sai ki yi wanka da shi," Inna Abula ta ƙara ba ta umarni. Kafin ta kai ga amsawa da to tuni ta fice daga banɗakin. Dijatu ta lumshe ido cikin ƙoƙarin sanyaya zuciyarta. A yau ne ta gano mahaifanta ashe suna son ta matuƙa. Shi babanta tsabar faɗan shi da rashin haƙuri ne ya sa ta kasa gano soyayyar gare ta. Sai kuma munafuncin Lami da ke shiga tsakaninsu kullum. Yayin da mahaifiyarta kuma tsananin kunya da kara ya janyo hakan. Ta jima tana gyara jikinta kafin ta koma ɗaki ta kwanta a gadonsu. Mahaifiyarta kuwa ta kasa zama kusa da ita. Ko da ta shigo ɗaukar abin da ya kamata sai ta juya ta bar ɗakin cikin gaggawa. Wannan kaɗai ya nuna mata wani abu mummuna na shirin faruwa da rayuwarta. Allah ya sani tana ƙaunar iyayenta da danginta, Ba za ta so rabuwa da su ba, ba za ta so abin da ya faru da ƙawarta Sailuba ya faru a gare ta ba. Sau da dama idan ta kwanta takan yi tunanin wace irin rayuwa Sailuba take yi bayan ta bar garinsu, a ce kuma hakan ya faru a gare ta. Idan ta tuna haka, sai ta ji kuka ya zo mata. Duk da ta yi har ta gaji, idonta ya daina zubar da hawayensa, sai kukan zuci kawai da take yi. Zuwa can kuma tunanin Malam Sagiru ya faɗo mata. Shin ya bar garin ko yana nan? Ya ji labarin abin da ya faru gare ta ko bai ji ba? Wannan su ne tunanin da suka cika ranta. Ta tabbatar idan har Malam ya ji ba zai tafi ya bar ta ba, zai tsaya ya ƙwatar mata 'yancinta. Zai yi duk yadda zai iya gurin ganin ba ta faɗa cikin mugun hali ba, domin mahaifinsa shi ne shugaban garinsu. Sai ta ji tana addu'ar Allah ya ƙaddara Malam Sagiru yana gari bai tafi ba. Sai dai abin da ba ta sani ba, tun da sassafe Malam Sagiru da abokinsa Nasir suka tattara ya nasu ya nasu suka bar garin. Don haka ba shi da labarin abin da ya samu Dijatu har ya bar garin, duk da ya tafi da tsananin damuwa a kan rabuwa da ita, domin ya tabbatar ba zai ƙara ganin ta ba har abada. Sai saƙo da ya bar mata na bankwana cikin takarda ya wuce. A can cikin gari cikin ƙanƙanin lokaci labarin abin da ya faru ga Dijatu ya baza gari kamar wutar daji. Duk inda ka shiga maganar ake yi. Domin 'yan matan da suka same ta cikin halin wahala su ne suka fara bayar da labarin abin da suka gani a gidajensu. A hankali wannan gaya wa wannan, wannan gaya wa wannan, labari ya baza ƙauye, kasancewarsa ƙaramin ƙauye ne. Duk abin da ke faruwa Musa bai sani ba, har zuwa yammacin ranar, domin babu wanda ya iya tunkararsa da maganar. Sai dai ya kula mutane suna ta ɗan kallon shi idan an gan shi. Sai da ya shigo gida ya tarar da rigimar da ke faruwa tsakanin mahaifiyarsa da facalarta wato Inna Dijatu. Mamaki matuƙa ya kama shi, domin iyakacin tasowarsa bai taɓa ganin waɗannan matan suna faɗa ba. Hasali ma yana ganin sun fi kowa shiri a cikin gidansu, duk da cewa kishin balbal da ke faruwa a tsakanin facaloli shi bai ga hakan ba. Sauran matan gidan ne ma suka fi kishi. Kasancewar gidan nasu gidan gandu ne da 'ya'yan babban shi da ƙannensa da sauran 'yan uwa, sai haƙuri ake ba su cikin gidan. Ya ƙarasa gabansu cikin tsananin mamaki yana tambayar abin da ya faru. "Inna, mai ya faru ne haka? Baba Kubura, mai ya faru? Mai ya haddasa rigima a gidan nan haka?" Sai aka kama kallonsa cikin alamun damuwa, an rasa mai magana. Mahaifiyarsa da Inna Kubura da ke musayar yawu su ma suka tsaya carko-carko, cikin tashin hankali suna mazurai. Ya ƙara matsawa cikin damuwa domin ya ƙagara ya ji abin da ya haddasa faɗa ga wannan iyali. Cikin lallashi ya ci gaba da magana. To.